Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne da ke kawo muku tattaunawa kai tsaye tare da wato fitattun mutane, kama daga 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, malaman addini da ma ma'aikatan gwamnati da ma waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, inda shirin yakan taɓo ɓangare da dama a rayuwarsu, inda muka tattauna tare da jin tarihin rayuwarsu tare da gwagwarmayansu. Inda a yau shirin ya yi babban samu, inda ko ya samu magatakardar babbar makarantar nan mai zaman kanta, wato Baze University da take nan birnin tarayya Abuja, inda ta samu magatakardan, wato Dr. Mani Ahmad Ibrahim. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin Dashen Alheri.
Jama'a barkamu da warhaka, da fatan muna nan lafiya.
To, alhamdulillah. Ranka daɗe, al'adan wannan shiri, bari mu fara da shimfiɗa da jin tarihin rayuwarka.
Ya, ok, to ni an haife ni a 1968. Na fara rayuwa na a jihar Plateau, wato garin Jos. A nan muka tashi, na yi makaranta na firamare. Na fara firamare a 1974. Muka yi shekara 6 a wancan lokacin. Muka gama firamare a 1980. Nan take muka samu dama aka shiga makaranta na sakandare. Na fara a makaranta na fari, na yi shekara guda, aka ga irin kwazon da muke yi ta fannin kimiyya. Sai aka ɗauke ni aka kai ni babban makaranta na kimiyya na gwamnati, wato Government Science School a Kuru a nan Jos. A nan na yi karatu shekara 5. Na gama 1985. Muka yi jarabawa na WAEC, aka yaye mu. Daga nan kuma wato sai na fara tunanin wani irin karatu zan yi don irin aikin da nake so in yi. Dama tun fil azal ina son harkan malanta. Saboda haka sai na gaya ma magabata cewa ina so in koyi, ina so in je in nemi ilimi da zan zama malami na makaranta. To ya zo daidai da lokacin da shi mai gidanmu, wato babanmu, ya yi ritaya. Dama yana aikin tonon ma'adanai na aiki na aka yi na kuza a Jos. Sai muka koma, muka dawo gida jihar Niger, tunda tun asali mu mutanen jihar Niger. Daga garin Bida muka dawo Minna. A nan lokacin kuma sai na fara karatu a College of Education da ke Minna daga 1985 ɗin zuwa 1988. Muka fita aka yaye mu, na samu NCE a fannin kimiyyar halittu da kuma kimiyyar yanayi. To daga nan sai na fara aiki na malanta. Na fara aiki da gwamnati jihar Niger bayan mun yi bautan ƙasa na jiha shekara guda. Na fara aiki da gwamnati jihar Niger a 1990. Ina cikin aiki na koma jami'a. 1992 zuwa 95 na koma Zaria. A nan na yi karatu, na samu digiri a fannin kimiyyar halittu da kuma koyarwa. Na yi bautan ƙasa a jihar Akwa Ibom zuwa 1996. Na komo na ci gaba da aiki da gwamnati jihar Niger. To yanayin aiki ina cikin yi, sai na yi tunanin ya kamata in ƙara ilimi. Sai na samu gurbi na shiga wato Federal University of Technology da ke Minna domin in yi digiri na biyu. To a wannan lokacin na samu matsaloli da yawa, domin su mutanen, wato manyanmu a wajen aiki, su principal da sauran da suke manyanmu, suka yi tunanin cewa wannan ɗan yaro da shi, me yasa yake yawan son karatu? Sai aka sani a gaba. Wato da ƙyar dai haka dai na yi ƙoƙari, da rufin asirin Allah na samu na gama. To daidai lokacin sai duka harkan koyarwa Na gwamnatin sai ya fita mini a rai.
To.
Amma duk da haka ban yada maganar koyarwa ba. To kuma ya zo daidai da lokacin da na cika shekara 10 da aikin gwamnati. Sai na ɗau takarda na rubuta, wato abin da ake kira voluntary retirement.
Na'am.
Lokacin ina ɗan shekara ɗan 30 da 'yan kai na yi ritaya.
To.
Na bar aiki, aka bani takarda na, na dawo nan Abuja muka fara aiki kuma private sector.
Na'am.
Na yi aiki a makarantu guda biyu. Ƙarshenta muna aiki a Turkish University, sun bani mukamin vice principal. Muna kai sai tunaninsu ya karkata ga hanyar da za su bi domin a buɗe jami'a. Sai aka jawo ni cikin yadda za a buɗe jami'a a wancan lokaci a 1990 da 2007 zuwa 2008.
Na'am.
To kafin wannan lokacin, dab da wannan lokacin kuma sai na koma karatu na digiri na uku a nan makarantar sojoji na Kaduna, wato Nigerian Defence Academy.
Na'am.
Aka bani gurbi na PhD a harkan muhalli da kuma kimiyyar muhalli.
Na'am.
To muna cikin wannan, ina karatu, ina aiki, kuma muka kafa jami'a.
Masha Allah.
Wato Nigerian Turkish Nile University. Ina cikin wanda muka yi aiki aka kafa jami'ar, na yi aiki a nan shekara 2, daga shekarar 2009 zuwa 2011. Sai kuma liƙafa ta karkata, sai na dawo nan base. Mu muka kafa wannan makaranta, mun fara aiki nan tun kafin yara su zo.
Na'am.
Da mu aka buɗe, da mu aka yi komai, yau shekara 12 kenan. Na shigo ina deputy registrar, daga nan na zama director na planning, na tsare-tsaren harkar koyarwa. Daga nan kuma shekara 2 da ya wuce aka bani registrar na makaranta. Amma duk wannan lokacin da nake aiki na wato kamar administration, ban taɓa rabuwa da koyarwa ba.
Na'am, kana dai ci gaba da karantarwa.
Yawwa, na ci gaba da koyarwa har a yau da nake ma magana. Ina registrar, ina koya ma yara da suka neman karatu na digiri na biyu lokaci zuwa lokaci. So buri na dai na in zama malamin.
Eh, yana nan dai har yanzu.
Yana tare da ni kuma insha Allahu a haka za a dawwama.
To masha Allah, bari mu waiwaya da mu baya, mu faro daga ɓangaren abin da shafi wato mataki na primary school. Ma iya cewa a wancan lokaci a saka ka a makarantar aka yi, ko kuma ma iya cewa domin idan aka duba shekarunku za ga cewar kamar Turawa ne suka koyar a wannan lokaci ɗin. Ma iya cewa kuma kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda iyayensu suka ɓoye su na cewar kar a kai su makaranta. Bari mu faro da nan.
Wato mu ba mu samu wannan matsalar ba.
Na'am.
Domin ina ji kakana ya aiki da Turawa.
Na'am.
Suna kiran shi Malam Muhammadu Tafinta.
Na'am.
Tafinta shine interpreter. To in Bature ya yi magana da Turanci, sai shi kuma ya yi tafinta zuwa Hausa domin mutane su gane abin da ake ciki.
Na'am.
Saboda haka babanmu shi ma ya yi karatu. Ya yi karatu a Katsina, ya yi karatu a Port Harcourt, tukunna ya koyi harkar surveyor da kuma mining.
Na'am.
So mun tashi yayunmu suna karatu. A shekarar da aka haife ni, a wannan shekarar babban wana ya shiga makarantar sakandare.
Na'am.
Zuwa lokacin da zan shiga primary suna jami'a. To akwai wato encouragement da yawa. Na dai tuna cewa ran da zan fara shiga makarantar primary, babanmu ya haɗa ni da wani yaron maƙocinmu wanda shi yana primary 7.
Na'am.
Sai ya riƙe min hannu ya kai ni makaranta. Aka mini rajista. A wannan lokacin yawancin makarantu wato private ne a Jos a lokacin.
Na'am.
So an kai ni makaranta na Catholic.
Na'am.
RCM school. Abu ɗaya kawai za su ce ka yi, ka sa hannu A gani ko hannu zai taɓo kunne. Inda aka samu aka wannan, sai a fara karatu.
Na'am. To makarantar ta je ka dawo ne ko kuma makarantar kwana ne?
Eh, je ka dawo Ne. Muna zuwa, da yake akwai yara anguwa haka wanda suka girme mu, suke riƙe mana hannu su kai mu makaranta, su riƙe mana hannu su dawo da mu, har muka fara wayo yadda muna iya zuwa. Su kuma sun gama, mun fara wayo muka fara zuwa mu kaɗai.
Kuma kuna riƙe hannun wasu.
To ana cikin wannan, ina ji muna matakin primary 3, sai sauye-sauyen da Murtala, shugaban ƙasa General Murtala ya kawo su kan kama. A wannan lokacin aka introducing universal primary education. Sai aka buɗe makarantu da yawa. Akan sa mutane dole su kai yara Makaranta, kuma aka janye maganar biyan kuɗin makaranta, domin lokacin muka fara karatu a primary muna biyan kuɗi.
makaranta.
Sai aka ce a yanzu kyauta, kowa ya kawo yara su shiga makaranta. To sai makarantu suka bunƙasa. Sai aka samu wani sabon canji kuma a lokacin. Akwai masu zuwa makaranta da sahe, sai su dawo wajen 12. Akwai wanda kuma za su fara 12 su yi karatu zuwa ƙarfe 4. To lokacin sai muka fara karatu daga ƙarfe 12 zuwa 4.
ƙarfe 4.
To ina ɗan shekara 8 zuwa 9 haka a wannan lokacin, babana yana aiki, gyatuma tana aiki, ƙannena suna tafiya makaranta da safe, ni kaɗai nake zama a gida. To sai na dinga zama kusa da gyatuma. A cikin wannan lokacin sai na koyi girki. To tun ina primary school zan dafa abinci in ci, in ajiye musu, wanda in sun dawo daga aiki, in ƙannena sun dawo daga makaranta na 12, su su ci tukunan tafi makaranta. To har yau ina girki. In ka duba CV na, za ka ga cikin abu na fari da nake sa a CV as hobby, za ka ga cooking.
Na'am, to masha Allah. To baya ga ka kammala makarantar primary school, mu je mu ga makaranta na gaba, wato shine makarantar gaba da primary, wato secondary school. Duka ma iya cewa a nan Plateau ɗin kai, sannan kuma shi ma ya ka ga tsarin bambancin da yake tsakanin primary da kuma secondary school?
Eh, wato kasan mun yi primary muna zaune gida gaban iyayenmu, an haɗa karatu na boko da na Muhammadiyya.
Muhammadiyya.
Da muka koma makarantar primary muna shekara 12, sai aka koma makaranta boarding.
Na'am, makarantar na'am kwana.
wanda Za a kwana. So yanayin abubuwa ya canja. Ka zo ka haɗu da mutane. Makarantar da na ta, wato Government Science School Kuru, tana cikin makarantu fitattu na Arewa. An kafa makarantar 1949. Kuma ana ƙoƙari a wannan lokacin ana kawo yara daga duka jihohin Arewa su zo suna kamar exchange. Yana cikin makarantun da aka kirkiro su na jiha, amma unity school. So mun haɗu da mutane kala-kala. Sai komai gaskiya yanayin zamantakewa ya canja. To kuma lokacin malamanmu duka Turawa ne, za mu iya cewa akwai karatu, akwai horo. Wato wannan makaranta Government Science School Kuru, motto, wato taken makarantar, discipline and hard work. So in ka shigo za ka daku. Eh, gaskiya an mana horo. Akwai wani duka da ake yi in kana aji na form 1. Mataki aji ɗaya.
Farkon zuwa kenan.
Eh, in kuka shigo sai a ce ai ku da kuka shigo sabbi kuna da jela.
To, ko dauɗa.
Eh, saboda haka a jela. Za a yanke jela.
Oh, to.
To ranar yanke jela za a hitar da ku da dare. Duka wani senior zai fito da belt da dorina. Haka za a kwantar da ku, a zuba muku ruwa, su bi ku da duka.
Subhanallah. To.
To ba a ɗaukan ka as kamar ka zama cikakken ɗan makaranta sai ka ci wannan dukan. So haka aka mana.
Na'am. To baya ga wannan ma still, tun da dai ka fara taɓa, domin shi ma akwai ɓangaren dama mai zaman kansa yana cikin tattaunawar tamu. Mu duba ɓangaren abin da shafi wato irin muguntan nan da irin ɗalibai, tun da ka fara kawo shi.
Irin na 'yan aji biyar da 'yan aji shida za su ɗauki 'yan aji ɗaya, 'yan aji biyu, 'yan aji ɗaya, duka wannan a matsayin bayi ne. Za ka ga wani ma irin kullum zai shigo ko da daddare tayarwa a tafi karatu ko kuma a ce zo kai mana wanki. Ya ka tsinci kanka a halin wannan?
Hakan muka yi karatu da cikin wannan yanayin. Shi ɗan aji biyu yana cin zalin ɗan aji ɗaya, ɗan aji uku yana cin zalin ɗan aji biyu, haka dai. Ɗan aji biyar yana cin zalin ɗan aji huɗu. Haka muka yi karatun. Kuma baka isa ka kai kara gaba ba, tunda kowa ya san ana yi, kuma su Turawan ba ruwansu. Ƙyalewa suka yi ana ba mu kashi.
To.
A nan muka koyi noma, hannu ya yi kanta. In kai laifi, shi senior
Na'am.
yana da daman ya bige ka in kai laifi. Yana da dama ya ma horo. So an tada mu da gaskiya da horo. Kuma a wannan lokacin na tuna akwai sojoji da aka turo su makarantu aka ba su dorina. An gama yaƙin basasa.
Na'am.
To sojojin da aka ɗauka yaƙin basasa, da yake yawancinsu ba ƙwararru suka zama ba.
Na'am.
An ɗauke su don yaƙin ne, babu yaki, sai aka sassallame su. Da yawansu an tura su makarantu aka ba su dorina. Akwai baturiya mutumiyar Canada, ita ke koya mana lissafi.
Na'am.
In za ta zo aji, za ta taho tare da soja da dorina.
To.
Idan ka tashi ta ce ba times table ɗin nan da ake yi. Dama masu wuyan da bakwai, da takwas, da shida.
Na'am. Na'am.
To nan za ta tashi ta ce ma ka yi sauran da ɗan sauƙi.
To.
Amma waɗannan guda uku nan za ta kana kuskure sai ta kirawo soja.
To.
A nan zai zane ka.
Fara karɓan mutum.
So kaga yanzu ko wani irin times table ka tambaye ni, na iya baka shi kai tsaye. Domin wancan horon da aka mana don mu yi karatu.
Na'am.
Amma kaga yanzu haka bai yiwuwa. Mun tashi a lokacin da gaskiya horo yana cikin tarbiyyar da aka ba mu.
Na'am.
Na tuna na taɓa yin laifi. Sai maƙocinmu ya ganni sai ya biyo ni gida. Na shiga gida ya na shige ƙarƙashin gado.
To.
Ƙarƙashin gadon gyatuma. Da ya zo sai ya ce ma gyatuma yana so ya bani kashi, na yi laifi. Ita ta shiga ɗaki ta je ta jawo ni daga ƙarƙashin gado. Ta kawo ni.
Ta miƙa masa.
Lokacin muna harbi na gwafa. Na harba ya je ya fasa mishi gilashin window.
Na'am. To.
Aka yi mini bulala a tsakar gida.
Na'am.
Kuma babanmu ma baya nan. Ko da ya dawo kawai aka gaya mishi ga abin da ya faru, ya ce yayi kyau. To irin tarbiyyar da
aka samu a wancan lokaci.
A wancan lokaci ai daɗi muke ji a kira mu a aike mu. Aka kira ka aka aike ka, kai ne yaron kirki. Ba kamar yanzu za ka ce za ka aiki yaro sai ya ƙi zuwa.
Na'am.
Komai abubuwa sun canja gaskiya sosai.
Na'am, amma akwai misali kamar ɗan makaranta har yanzu yana cikin ɓangaren secondary school, wani ya saka ka wanki ko kuma wani ya saka ka ɗebo ruwa.
Duk mun yi wannan.
Kana iya tuna irin kamar mutanen da irin kamar wanda suka ci zalin ku ɗin nan wanda ba ka iya manta da su?
Eh, akwai ire-irensu. Akwai wani yana nan shi Allah ya mishi halitta na gajarta.
Na'am.
Gajere ne sosai, yana da ɗan kusumbi. Shi ya ci zalin mu. In zai buge ka zai ce ka kawo kujera.
Na'am.
Sai ya hau kan kujerar.
To.
Tukunna ya dinga yanka ma mari.
To, lalle fa.
Kuma a wannan lokacin su wato senior manyan mu, in za a tafi hutu, zai kira ka zai ce ka rubuta mishi abubuwan da za ka kawo mishi idan an dawo hutu.
Daga hutu.
Za ka rubuta madara, za ka rubuta siga, za ka rubuta sardine, za ka rubuta, to hakan za ka dawo dole ka kawo mishi. In ba ka kawo ba ka ci duka.
To.
An ci zali in dai cin zali ne a wancan lokacin.
Na'am. To masha Allah, mu duba ɓangaren abin da shafi shugabanci na makaranta daga primary school, ka taɓa irin misali hazaƙa ka zo na ɗaya ko kuma ka samu prefect ko ka zama head boy da dai makamantansu, wanne muƙami?
A'a, ban yi head boy ba a primary.
Na'am.
Amma lokacin na gama primary ni ne best overall graduating student.
Na'am.
A lokacin na gama primary. A secondary school mun yi ƙwallo, mun yi abubuwa, na yi scout, na yi Shugabanci a harkar scout ta makaranta, kuma ina wakiltar makaranta a panel na quiz, wato da ake na wasa ƙwaƙwalwa da abubuwa na basketball. Yanzu ne jiki
Ya yi nauyi.
Ba nauyi ba dai, ya sa ba ka gane ko ina da tsayi. Amma a lokacin muna cikin masu ɗan tsayi cikin yaran, so ina buga basketball, muna football da irin wannan abubuwan. An samu ta wato farkin horo da kuma koya mana abubuwa da suka taimaka mana wajen zama shugabanni na ɗalibai, amma a jami'a.
Aiki.
Sai a jami'a. Domin a lokacin a Government Science School Kuru, ana ba da prefectship based on karatu. Yaron da ya fi ƙoƙari a karatu shi ake ba head boy. Ka'ida kenan na makaranta. To kuma da yake an kwashe mu ne masu ƙoƙari da yawa, da na je na shiga ciki, gaskiya mun samu da yawa da suka fi mu ta wasu Ɓangarorin da bai kai yadda mutum zai samu head boy ba.
Ɓangarori.
Amma ina da ƙwazo wajen sports da sauran abubuwa. Ta nan ne mutum ya riƙe shugabanci a makarantar sakandare.
Na'am, to mu ƙara waiwayawa cikin rayuwar makaranta ɗin, yaya mu'amala kuma tsakanin ku da ɗalibai? Misali a makarantar da kuka ta je kaka makarantar kwana, still kuna akwai ɗalibai mata, sannan kuma idan babu ɗalibai mata, ya kake iya tuna misali rayuwarka daidai wannan gaba ɗin? Misali za ka ga wani daga primary four sukan iya rubuta 'yan matansu wasiƙa, 'yan matan masu rubuta matasa samarukansu a irin wannan lokacin. Ka tsinci kanka a irin wannan?
Eh, duka an yi wannan, yana cikin kuruciya, abubuwa na rayuwa. Makarantar da muka yi ba 'yan mata, dukanmu maza ne. An kan samu wani lokaci ko za a yi ƙwallo da wasu makarantu wanda suke da 'yan mata, sai su zo.
Wata makaranta. Mata.
Su zo ko lokaci muna murna mu ga 'yan mata sun zo makarantar mu. In suka zo haka sai ka ga ana ƙoƙarin ajiye a sunana kaza, ya sunanki, me kike yi, haka nan dai.
Karanta.
Daga nan sai a fara wasiku. An yi rubuce-rubucen wasiku. A makarantar mu na kusa da da ake kira Bukur. Bukuru. To ranar Juma'a idan an kai mu masallaci, sai a je post office, sai a posting wasikun da muka rubuta, sai kuma a kwaso wanda aka rubuto mana.
wanda aka turo muku.
On Saturday, ranar Asabar, bayan an ci abincin rana, za a zo ana kira sunaye, za mu taru ana kiran sunayenmu, ana ba mu wasiku.
wasiƙun da aka turo muku.
To yawancin wasikun da ake rubuto mana gaskiya ba daga gida ba ne, ko tunda yawancin iyayenmu, kaɗan ne cikinmu da iyayenmu suka yi karatu. Yawancin iyayen wanda muke makaranta da su ba ilimi ne da su ba. So wasikun 'yan matan su suke zuwa, ana kiranmu, ana ba mu. Abun alfahari ne a kira ka.
Na'am, saboda ka samu saƙo.
Ka samu wasiƙa. Mun yi rubuce-rubucen nan. Kuma an yi rubuce-rubucen sosai, yana cikin abubuwan da ya sa muka iya rubutu.
Na'am. To amma ma iya cewa ka taɓa samun wasiƙar wata kai ma, ko kuma ka taɓa tura wata?
Mun rubuta, an rubuto mana. Mun rubuta, an rubuto mana. Akwai kuma wani da ake yi ta magazine da ake kira Pen Pal. Shi kaman shi ne abin da wataƙila ya zama Facebook yanzu. Wayannan pen pals ɗin kuma, in kana da magazine da ke da pen pal, za ka iya abokantaka da mutum ko da a ina ne a duniya. Akwai adireshi da abun da in ka rubuta sai su ma su rubuto. Wayannan ba za ka taɓa ganin su ba yawanci. Amma da yau pen pals kana rubuta su, don ka ga sun sa adireshi da hoto da abu a cikin magazine, kuma suna neman pen pals wataƙila daga Afirka. To an yi irin wayannan da yawa.
Na'am. To idan muka, kafin mu fita daga ciki, wasu irin malamai da kuma abokanai kake tunawa wanda da zaran an ambata maka rayuwar makaranta, me kake tunawa, me kuma wanda ba ka iya manta shi?
Eh to akwai malamai yawanci a lokacin Akwai malamai daga India da yawa, yawanci suna koya mana abubuwan kimiyya. Akwai malamai daga Philippines. Akwai malamai daga Egypt. Akwai kuma malamai Turawa tsantsa wanda suka zo daga Canada da America. Akwai malaman, zan tuna sunan program din, zan gaya ma kafin abun nan. Amma yawanci sai kuma malamai daga Ghana. To za a iya cewa kashi 3 bisa 4 na malaman da suka koya mana ba 'yan Najeriya ba ne. To su kuma yawanci koyarwan da suke yi, suna koyarwa ne domin su ba da ilimi tsantsa. Wasu abubuwa da zai karkatar da mutum daga ilimi yawanci za ka ga ba su so. To sun samu gaskiya mun dukufa mun yi karatu. Akwai da yawa da wanda na ɗan shaku da su. Akwai wanda ke koya mana music. Ya rasu da daɗewa, sunan shi Mr. Louis. To shi mukan je gidan shi mu zauna mu tattauna. Soja ne na jirgin sama a yaƙin duniya na biyu. Ya ce yana cikin wanda suka fara sauka da jirgin sama a filin jirgin saman Kano. Lokacin jirgin fari da ya sauka. To da ya zo sai ya koma yana koya mana lissafi. Daga nan da ya tsufa sai ya zo yana koyar da music. To mun shaku. Akwai kuma Mr. Arafat. Wato mutumin Egypt. Wanda kuma ya yi ƙoƙari wajen harkar MSS da abubuwa tun da muna haɗuwa. Yanayin zamantakewa a jihar Plateau da yake musulman an fi mu yawa. To sai ya zama dole mu haɗa kanmu. Sai ya zamanto cewa gaskiya harkar addini da abun nan ya yi tasiri a rayuwanmu domin ba mu da yawa kuma muna so kar a take mana Game da abubuwa.
Na'am, 'yancin addini.
Ko da yake a wannan lokacin da jihar Nasarawa da jihar Plateau suna tare. Amma duk da haka akwai wannan bambanci na yawa wanda ba musulmai ba sun fi musulmai yawa. So ya sa mu dole muka haɗa kanmu muka riƙe addini.
Na'am, to ina ɓangaren abokan karatu kuma ko abokan?
Alhamdulillah. Abokan karatu suna nan, da yawansu suna nan a Jos, sun zama profesoshi da suka ci gaba da karatu. Domin makarantar mu da yake an je an zazzaro mu ne, an ɗaɗɗauko mu daga wajeje don ƙwazo aka samu. To yawanci an ci gaba. An je jami'a, an yi ta karatu, an yi ta digirgirin an yi. To yawancinsu suna nan sun zama profesoshi, suna can da manya manyan likitoci da manya manyan ma'aikata. Suna nan dai, waƴansunsu sun kai daraktoci da perm secs, permanent secretary a gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Akwai zama da aka yi gaskiya wanda yanzu sai dai kawai ya zama abun labari. Ba ka iya bambanta yanayin zamantakewanmu tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba a wancan lokacin. An gwamatsu, an zauna tare, ba a nuna bambanci. Yawancin abokananmu wanda muka zama abokanai sosai, kuma da Allah ya nufa ba musulman ba ne. Su abokanan zama wanda aka shaku ko ta aji ko ta zama a unguwa haka. Domin a wancan lokacin gaskiya duk wasu abubuwan da muka zo muka gani yana faruwa a jihar Plateau da kuma garin Jos, so ba mu taɓa tunanin hakan za su faru ba.
Kun yi mamaki.
Eh, tunda muna zuwa gidajensu mu ci abinci, suna zuwa gidajenmu su ci abinci, iyayenmu sun san iyayensu, an tashi tare. An kuma in ka lura kusan ko Hausa ake yi. So akwai wato abu da ya haɗa mu bis harshe.
Na'am.
To Allah ya gyara dai.
Na'am. To baya ga To amin summa amin.
Yanayin da aka shiga ciki.
Baya ga gama secondary school ɗinka, mu tafi rayuwar jami'a. Yaya ka samu damar gurbin shiga jami'a? Don a iya cewa ka sha wahala wajen samu, duk da ma ka ce ka taso gida ne wanda yake na masu wanda suka damu da karatu.
Lokacin da na je zan sayi form in rubuta JAMB, sai shi wana cikin wanda suka gama jami'a. Sai lokacin ya taho gida, sai ya tambaye ni ya ce, in na je jami'a me zan karanta? Na ce ni ina so gaskiya har yanzu malami nake so in zama. Sai ce ai inda ina so in yi malanta, hanya da zan fi samun horo mai inganci wanda kuma ya fi sauƙi shine kar in je in yi digiri, in bi ta NCE.
Na'am.
Kuma lokacin shine ya ba da shawara cewa wato in taho nan gida a Minna.
Na'am.
Cewa ya rage shekara ɗaya babanmu zai yi ritaya. Shi ma in ya yi ritaya zai dawo gida.
Na'am.
Saboda haka in dawo in fara karatu. Na zo aka mini interview, na amsa tambayoyi. Shi wanda ya mini interview ya ce a ya gamsu. Washe gari na fara karatu.
Na'am. To masha Allah. To baya ga misali ka samu gurbin shiga, ya ka kalli wannan rayuwar makaranta ɗin tare da irin faɗi tashin da ka yi a jami'a har ka kammala?
Wato lokacin da na shiga makaranta na karatun NCE ina ɗan shekara 17.
Na'am.
Yawancin mutane da na haɗu da su sai abubuwa sai yanayin ya bambanta. Yawancinsu malamai ne da suka yi grade 2.
Na'am.
Sun girme ni sosai. Lokacin aka sa su, ina ji an sa su dole sai sun yi NCE kafin su kai wani mataki na aiki.
Na'am.
In ba haka ba za a musu ritaya. So babu matasa tare da ni a lokacin da na yi karatu. Sai ya zama kamar wato abu da ya yi tasiri a rayuwana.
Na'am.
Duk wani abu na kiriniya na yaranta kawai sai na watsar.
Na'am.
Domin duka ina tare ne da mutane da suka manyanta.
Na'am.
Sai ya zamanto cewa a tsakanin ɗan lokaci kaɗan sai tunanina ya fara zama irin nasu. Ga ni dai ina nan dai ɗan yaro da ni, amma kuma sai yawa manyanta na tunani.
Manyance ya kama ka. Na'am.
Domin irin mutanen da nake hulɗa da su.
Na'am.
Sai ya fara shigo rayuwana. Lokacin da na je teaching practice na fari, ina shekara 18. Yawancin yaran da nake koya musu sun girme ni a shekaru.
To, lalle fa.
Don ka san a gida ba kamar mu da muka tashi birni ba. A can gida a Niger yawanci za ka ga sai yaro ya kai wani minzili kafin a fara firamare. Wasu sai sun yi nisa ma da karatun Kur'ani.
Na'am.
Tukuna a fara firamare. Yawancin yaran da nake koya musu kuma da yake kimiyya ne. Na fara koya ma yara da suke form 4.
Na'am.
Kamar SS1 kenan. Yawancinsu ban koya ma primary SS1, 2, 3 ba tunda ba sa biology course ɗin da nake koyarwa sai senior class. So yaran da nake koya gaskiya yawancinsu sun girme ni.
Na'am.
Wayansunsu muna anguwa guda. In muka je makaranta in zare musu ido, muka dawo gida.
Su zare maka ido.
To a cikin hakan, cikin yanayin haka ɗin ne na zo har na koma jami'a. To da na shiga jami'a gaskiya ina ɗan shekara ina ji 21 zuwa 22.
Na'am.
Amma na je da wayona. Bai ɗauki lokaci ba na samu dama na shugabanci kamar yadda na bayani a baya. Muna karatu kuma muna harkan wato gwagwarmaya na ɗalibai. Kafin in bar jami'ar Ahmadu Bello na riƙe mukamin sakatare na Student Union.
Na'am.
Kuma na riƙe mukami na official na National Association of Nigerian Students. Na riƙe mukami na chairman Na National Association of Niger State Students. To duka wani abubuwan zan iya cewa zamana da wayannan dattawan da na yi na karatun NCE wayannan shekara 3, gaskiya ya yi tasiri a rayuwana, wanda kuma zan iya cewa har zuwa yanzu din gaskiya dun ya koya mini wasu abubuwa wanda ina ganin amfaninsu har zuwa gobe.
Manyan, Masha Allah. Idan muka tattara daga matakin primary zuwa secondary zuwa NCE da kaje har kaje ka jami'a, idan ka tattara dukkanin waɗannan ɓangarori kai dubi jiya da yau a harkan ilimi, me za ka iya cewa?
Eh, gaskiya akwai bambanci. A lokacin da muke karatu, muna karatu domin san cewa in aka yi karatu aka gama, kamar abu ne da za a iya dogaro da shi. A lokacin da muke firamare akwai yara a unguwarmu da yawa da ba su shiga firamare ba, amma muna karatun allo tare da su. Iyayensu suna nuna cewa a nemi lahira ya fi mahimmanci da a nemi duniya.
Neman duniya.
Ko da iyayenmu suna nuna mana cewa karatun Alkur'ani zai samo ma lahira, karatun boko zai samo ma duniya, ci gaba a duniya da nasara a duniya da kuma nasara a lahira. To lokacin muka yi karatu kusan hakan ne. In kai karatu ka gama, in ka fito akwai kamar nasarorin. Za ka samu aiki, za ka fara wasu abubuwa. To an yi karatun da wannan Yauwa, cewa hakan ne.
Zummar.
Ba haka yanzu abubuwa sun canja. Mutane suna makaranta ba su san makoma. Aka gama karatun wani lokaci daga nan za a shiga matsala. To kaga yanda za ka riƙe karatu tun da ka san in ka gama akwai abin da zai biyo baya, da kuma yanzu da kake yi babu tabbas na abin da zai biyo baya, kaga dole ya bambanta.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To kuma lokacin da muka yi karatu gaskiya malaman da suka koya mana malamai ne kamar ire-irenmu wanda suna koyarwa don suna son aikin malantan. To yanzu yawancin mutane da suke koyarwa a makarantu ba ƙwararru ba ne, ba su Kuma ba su da niyyar ma su dawwama suna karatun.
Ba su da horo. Aikin koyarwa.
Ana yi ne kafin a samu wani abu a bari.
Abin yi.
To kaga abun da wa'ancan suka koya mana da abun da wa'annan za su koya ma yara dole ya bambanta.
Dole ya bambanta.
To akwai wa'annan. In ya bambanta kuma ƙarshen ta dole ne ka ga yanayin ɗaliban da irin abubuwan da suke ganewa da abubuwan da suke fitowa dole ya bambanta. To akwai abubuwa da aka yi dai na bai ɗaya, wato a duba a ce ok, menene alƙiblar ƙasa?
Ƙwarai da gaske.
Sai a ce ok, ana so a samu mutane da za su dogaro da ka, ana so a samu mutane da za su so ƙasarsu, su masu riƙon amana, masu da sauransu.
Kishin ƙasa.
Sai a ce to ya kamata a sa wa'yansu darussuka a cikin karatu wanda zai taimaki yara idan sun girma domin su riƙe wa'annan national objectives ɗin. To an yi wa'annan canje-canjen wanda ya sa wasu abubuwan da aka koya mana da yanzu wataƙila ba a koyarwa. Kaga lokacin mu ai babu harkar kwamfuta da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Ni ban koyi kwamfuta ba sai da na je digiri na biyu. Kuma kwamfuta da aka koya mana ma babu kwamfutan. An koya mana kwamfuta da ka. Sai da na bayan shekara ko 2 ko 3 bayan na yi karatun kwamfuta da ka ba tare da na ga kwamfuta ba, tukunna na ga kwamfuta na fara aiki da shi. To akwai wayannan abu, amma kaga yanzu ai yanda duniya ke ci gaba.
Karantarwa ma ana yin ta a kwamfuta.
Yauwa, to kamar yanzu gashi yanzu kun zo makaranta ba yara, amma ana karatu. Ana karatu ta harkar kwamfuta, suna gidansu suna karatu, malaman suna koyar musu, haka za su yi jarabawa ta harkar kwamfuta da sauransu. To kaga irin wayannan abubuwa sun canja. Abubuwa da idan mutum yana neman ilimi wanda zai iya samu yanzu ta hanya mafi sauƙi, babu ire-irensu da. Da sai ka je ka zauna ka yi karatu, ka karanta littattafai da yawa, ka ciro daga wannan, ka ciro daga wannan, tukunna ka gane yanayin yadda abubuwa suke. Amma haka yanzu an sa abubuwan sun zo da sauƙi. Duk da cewa ya yi sauƙi, Sai kuma bai da albarka kamar wancan Na baya mai wahala.
na baya. Na'am, to masha Allahu, ina ganin ranka ya daɗe akan wannan gaba za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin Dashen Alheri kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawar namu ta kasance tare da Dr. Ibrahim Mani, wanda yake shine magatakarda wato rijistaran makarantar nan ta Baze University daga nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji irin gwagwarmayan da ya faro da kuma irin ababen da ya tsallaka har izuwa wasu ababe dai da ya kawo izuwa wannan lokaci. A daidai wannan gaba kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna da biye da mu kafin zuwa hutun rabin lokacin, muna tare da Dr. Ibrahim Mani ne, inda muka tattauna ababe da yawa dangane da tarihin rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayarsa da ya sha ɓangaren karatu, inda yanzu kuma mun dawo shirin zai ɗaura. Ranka ya daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To alhamdulillahi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna wasu matsaloli abin da shafi na tambaye ka batun man ilimi idan ka haɗa da abubuwan da kai da gwagwarmaya jiya da yau. Kuma sannan na ji kana ta maimaita cewar batun malanta, koyarwa. Menene babban abin da ya baka sha'awa ka zaɓi harkan karantarwa, wanda ana ganin cewar idan muka kwatanta da wasu ƙasashen duniya, malamai martabansu da darajarsu ba ɗaya yake a irin Najeriya ba?
Eh, hakan ne.
Na'am.
Wato a lokacin da muka fara makaranta na primary, kamar yadda na ma bayani, mun shiga makaranta na Roman Catholic Church.
Na'am.
Wato RCM. Cikin abun da suke koya mana, yawanci babu darsa na addinin Musulunci. Yawanci yanda ake koya ma shi yaro wata shi Catholic ne, wato Katolika, to mu ma haka aka koya mana. Kamar yanzu duk wasu addu'o'insu da wasu abu duk na iya.
Na'am.
To da aka juya gwamnati suka karɓi makarantun, a lokacin da shi Murtala suka introducing UPE daga ina ji 1976, sai aka fara kawo malamai wanda suke koyar da Islamic studies kuma tare da Christian religious knowledge.
Na'am.
Aka dai sa makarantun suka koma na gwamnati, sai abubuwa suka canja. To akwai malaminmu guda da ke koya mana Islamic studies.
Na'am.
Na shaƙu da shi.
Na'am.
Yadda har shaƙuwanmu har yana bi na gida, har ya zo ya san iyayena.
Na'am.
To sai nakan gaya ma gyatuma cewa idan na yi girma ina so in zama kamar malam.
Na'am.
Ni ma in dinga koyarwa. To ina ji tun ina ɗan shekara 7 zuwa 8, wannan aƙida ya shiga mini zuci.
Na'am.
Kuma da Allah ya nufa tafarkin da za a dawwama kenan.
Na'am.
To ka gani, ni na shiga harkar koyarwa gaskiya da tushe.
Na'am.
Abin da nake so ne. Kuma na yi ƙoƙari duk hanyar da ake bi na samu ilimi na malanta kuma na shiga harkar malanta.
Na'am.
Kaga tun da na fara shiga aji koyarwa, wato 1987 zuwa yau, kaga muna maganar shekaru 35 kenan. To tun daga lokacin gaskiya ina ji a cikin aji nake, ban taɓa barin aji ba. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, ina ji haka za a dawwama a aji.
Masha Allah, ma iya cewa kamar wasu darussa ne ka fi ganewa a makaranta?
Eh, lokacin da nake yaro da ba ma yi wayo in tuna abubuwa da yawa ba, gyatuma na takan gaya min cewa idan an bani naman kaza ko wani abu, bayan na ci sai in ɗau ƙashin, sai in Tambaye ta cewa wannan kashin daga ina ya fito a jikin kaza ko jikin rago. Ina yawan irin waɗannan Tambayoyin.
tambayoyi.
To, daga baya sai da na samu dama na karatu a secondary, sai zamanto cewa biology, wato kimiyya na halittu.
Na halittu.
Da tsirrai da dabbobi da bil'adam.
Tsirrai.
To nan na fi ba da ƙarfi. To da yawa a makaranta lokacin su Turawa da suke koya mana sun yi tunanin ko ina ƙoƙarin in zama likita. Sai na ce musu a'a, ni ina so in zama malami. Sai suka ce to hanya mafi sauƙi ka zama malami shine ka zama malami a darasin da ka fi ƙwazo.
Haka.
To shi yasa da na je na samu dama zan yi wato karatu na NCE, sai na yi karatun wannan dai fannin na kimiyyar halittu ɗin.
Masha Allah.
To har yanzu a nan layin nake.
Na a wannan layin kake. To bayan kammala misali jami'a, mu dawo ɓangaren abin da ya shafi aiki na gwamnati, tunda ka taɓa aiki da ita gwamnatin jihar Niger. Ka sha wahala wajen samun aiki kamar yadda ɗalibai yanzu da yawa suna karatu, wasu suna jiran gwamnati ta ba su abin yi, wasu kuma ga su nan sun yi karatu, sun yi digirin digirgir ba aikin yi, ga su nan ga yanda suke rayuwa kuma.
A gaskiya ba mu sha wani wahala ba. A 'yan shekaru kaɗan ina cikin karatun NCE, aka kafa doka cewa wanda suke yi NCE ba za su yi NYSC ba. Na ji bayan shekara 2 da sayar da dakatar da masu NCE daga NYSC, shine kuma muka gama NCE. To a wannan lokacin gwamnatin jihar Niger suna da buƙata na malamai, malamai ire-irenmu. Amma kuma da yake sun saba za su kafin su ɗauki malamai sai an yi bautan ƙasa, sai suka ce to tunda babu bautan ƙasa na NYSC, za mu yi bautan ƙasa na jiha. Sai aka kawo wata sabuwar scheme, aka laƙaba mata suna Voluntary Teaching Scheme. To aka kwashe mu dukanmu da muka yi NCE, aka sa mu muka fara koyarwa na shekara guda. To kana gama wannan koyarwan za a baka aiki direct.
Na'am, wancan kyauta za ka yi.
Eh. A'a, ba kyauta ba ne. Ana biyan mu albashi naira 150 a wata. Eh, amma lokacin ka san kuɗi na da Daraja.
daraja.
So albashin mai level 7 shine wato matakin albashi in aka baka aiki da NCE lokacin kamar 300 ne da 'yan kai. To sai ana ba mu rabin albashin mai NCE na shekara guda. Na ji ko wani hanya ne da gwamnati suke so su ɗan tsuke bakin aljihu, su ɗan yi wani tattalin kuɗi, Wani abu ne.
wani abu daban.
To in ka yi wannan ka gama, to aiki automatic za a baka aiki.
Kai tsaye za ka samu
ba mu sha wani wahala ba. Application da muka rubuta ba wai neman aikin ba ne, duk dai a sa a file, a ce ka nema an baka, kar a ce baka nema ba Aka baka.
aka baka.
So abubuwa gaskiya sun zo mana da sauƙi.
Na'am, to masha Allah.
A wancan lokacin za a ma baka zaɓi ko kana so ka koyar a matakin jiha ko kana so ka koyar a matakin gwamnatin tarayya. Mu dai yawanci muka fi so mu koyar a jiha. Wayansu cikin abokananmu da muka yi karatu tare su kuma sun shiga wato Federal Civil Service. Amma muka tsaya a state. Banda wannan ma akwai wani abu da ya faru muna makaranta, muna secondary. A lokacin akwai jarabawa da ake kira mock da ake yi kafin a yi ainihin WAEC. So mun gama mock, result ya fito, sai jami'an 'yan sanda suka zo suka duba sakamakon jarabawa na mock, sai suka zaɓi wanda suka yi ƙoƙari.
wasu ɗalibai
To ina ciki a lokacin, suka ce za su samu aikin ɗan sanda.
To fa.
Za a shigar da mu inspector inspector, wato 1985 kenan. Za mu yi training mu zama inspector a Police Staff College a lokacin na je a nan Jos. An buɗe wajen sabo-sabo haka. Ko da yake ban so ba, amma dai na karɓi takardar, na je na samu shi mai gida, na ce mishi gashi an ba mu aikin 'yan sanda, an ce muka gama makaranta mu je za a ba mu inspector mu yi training. Sai ce, "Kar ka yi ɗan sanda." Ni na ce mishi to shi kenan, Ban tambaye shi dalili ba, ban ce mishi komai ba.
Kuma bai gaya maka dalili ba shi.
A'a, ba a tambaya ai.
Na'am. Eh.
To ina dai kai ka ne duka gane a lokacin wancan lokacin gaskiya samun aiki ba matsala ba ne.
Na'am.
Domin ana neman masu ilimi. Domin akwai guraben aiki, ƙasa na bunƙasa a lokacin, ana samun ci gaba. Kuma muna ƙoƙari mu kamo ƙasashen da suka rene mu, muna ƙoƙari mu kai kamanninsu a wasu abubuwan da ake yi. Gwamnati kuma suna da a lokacin nan ana abun da ake kira development plan.
Na'am.
Gwamnati za ta tsara a shekara 5 ga abubuwan da za a yi, ga mutanen da za a ɗauka aiki, ga abubuwan da za a so akwai tanade da yawa a ƙasa. So harkar aiki ba wahala kuma wasu lokacin ma ba mu da yawa.
Na'am. To masha Allah.
Ba a kai yawan da ake da shi yanzu ba gaskiya.
Yake da shi a yanzu ba. Na'am. To idan ka kwatanta aikin gwamnatinka da kuma idan ka duba aikin da ka yi ta ɓangaren abin shafi wato ayyukan abin shafi wato private sector kenan, ya za ka kwatanta aikin ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren aiki mai zaman kansa?
Eh to ni gaskiya ban ji daɗin aikin gwamnati ba fi sabilillahi.
To me ya faru?
Wataƙila ko duk na harkan malanta. Su yawancin malaman kaman suna jin daɗin koyarwa, ba su tunanin su ƙara ilimi wanda zai wuce matakin makarantun da suke.
Na'am.
A lokacin nake koyarwa a secondary school da na zo bayan na gama jami'a na yi bautar ƙasa, da ƙyar za ka samu mutum wanda ke da master's degree, wato digiri na biyu, da ke koyarwa a secondary school a wancan lokacin.
Na'am.
Saboda haka lokacin shi ya sa ya zama mini matsala da na je na fara digiri na biyu. Sai su manyan suna gani wato wannan yaron yana da dogon buri.
Eh.
Shekarun shi nawa ya yi digiri? Yawancinsu suna riƙe da NCE ne ma a lokacin ko diploma, amma an daɗe ana aiki an kai dai manyan mu ne amma ba su kai mu ilimi ba bisa gaskiya.
Na'am.
So sai suna wani tunani akan cewa he's too ambitious, wato yana da buri. Sai aka fara ƙoƙarin a bani wahala.
To.
Lokacin na fara karatu a jami'a a Minna sai aka mini transfer aka kai ni koyarwa a Nasco. Nasco na kusa da border tsakanin jihar Niger da jihar Kebbi.
Na'am.
Tsakanin Nasco da Minna tafiya ne da ya kusan kilomita wataƙila 150 haka.
Mm. Na'am.
Aka raba ni, ƙoƙari dai a raba ni da karatun kar in yi.
To.
Amma bai hana ni ba. Da yake Allah shi ke gatan bawa.
Na'am.
Lokacin da aka kai ni ƙauye in koyar daga Minna, na riga na gama wato karatun da ake yi na digiri na biyu da ake zama a aji ka ɗau darasi ka rubuta jarabawa. Abin da ya rage mini shine research, wato bincike da nake yi.
Bincike. Na'am.
A lokacin kuma ina bincike a kan kifi, wato tarwaɗa da karfasa. Kuma na riga na same su na ajiye su, muna nan dai muna aiki a kansu. To sai ya zamanto cewa a cikin wannan halin nake safara.
Na'am.
A ran Juma'a in dawo Minna in ci gaba da abubuwan da nake yi. Ranar Lahadi in koma Nasco.
Makaranta.
Kuma can ɗin suka kai ni suka gaya ma shi principal cewa ya sa ido.
Na'am.
Sun san ba zama zan yi ba. Daga na gudu ya gaya musu.
Eh.
To sai na zauna.
Na'am. To.
Sai na zauna. An yi wata 6 principal da ya ga irin ƙwazon da nake yi shi da kanshi ya je ya ce musu a bani vice principal.
To fa abun da ba sa so.
To ka gani. To ina gama wannan shine na ƙi barin aiki kuma. Tunanina shine ba zan ƙyale su frustrated ina in bar aiki ba. Ana ritaya ne idan an yi aiki shekara 10 kuma lokacin nan saura mini shekara guda in cike shekara 10. Haka na hakura sai da na jira na cike shekara 10 da aiki tukuna na ba da wasika na barin aiki don son ganin dama.
Na'am.
Abin da ake kira voluntary retirement.
Na'am.
To lokacin da na ritaya bai fi sati ɗaya ba sai na samu aiki a nan Abuja. To na dawo Abuja year 2000, yanzu shekara na 22 kenan a Abuja muka fara aiki private sector.
Bambancin private sector, kamar private sector da is organized, ba wai one man business ba. Wato za ku faɗi abubuwan da kuke so ku cimma. To akwai kamar objectives. To dole kowa ya kawo gudunmawa, a yi aiki tare domin a samu a cimma wannan buri na wajen aiki. Burin watakil a samu yara da za su zo su yi karatu, ko kuma burin a samu malamai wanda za su koya ma yara abin da ya kamata, ko burin yara su ci jarabawa yadda ya kamata bisa ga tarbiyya da ake ba su da sauransu. To wato ana duba ƙoƙarinka da ƙwazonka bisa ga abubuwan da za ka iya aiwatarwa. Is result oriented. Ba kamar aikin gwamnati ba, wanda akwai matsala da mutane suna gani kamar abu na gwamnati ba na kowa ba ne. Za a mara rikon sakainar kashi, ba a kula, in ya ɓaci ba ruwanka da sauransu, wanda daban ne a private sector.
Kana kashi ko oho.
Private sector, wani abu kuma da ke sa ya ɗan bambanta shine akwai competition.
Akwai gasa.
Akwai gasa, yadda idan baka tsaya tsayin daka ka abubuwa yadda ya kamata ba, sai su waɗanda suke ƙoƙari su ture ka su samu dama su ture ka, su kuma su samu galaba. Saboda haka duk baka son haka ya faru, dole ne kowane lokaci a yi tsaya tsayin daka domin a samu a cimma ci gaba. To bambancin kenan da tsakani.
Gwamnati da
Kuma a private sector, kamar yadda can na yi ƙoƙarin yi karatu ya zama matsala, in a private sector na ba zai zama matsala ba. Su kowane lokaci suna so ne ka samu dama da za ka ƙara ilimi, ka ƙara gina kanka domin ka ƙara samun basira na gudanar da aiki, ka samu ka kawo gudunmawa domin abubuwa su ci gaba.
Ma'ana dai su za su ƙarfafe ka ma.
Yawwa. Ba kamar can da wani yake gani in kai ɗan ilimi za ka cire shi ko za ka sa, za ka ƙwace aikin da yake yi, za ka shige gabansa da sauransu.
Ka wuce gabansa. Ko za ka shige gabansa. Na'am, to alhamdulillah, baya ga ɓangaren abin da shafi ilimi, mu leƙa ɓangaren tafiye-tafiye na ƙasashen waje ko kuma wasu ayyuka sun taɓa kai ka ƙasar waje ko tafiye-tafiye, ka ba mu labarin mu ji.
Eh to, tafiya na farko da addini, wato shine aikin hajji da na je. Amma a kwanakin nan gaskiya ina tafiye-tafiye da yawa domin zurfin ilimi ya sa, wato kamar na zama international consultant. Ina zuwa muna training a ƙasashe daban-daban na mutane game da harkar shugabanci da shugabanci na ilimi, ilimi kuma mai zurfi. Akwai kuma tafiye-tafiye wanda na yi na ganin dama. Kamar ka bushe iska kawai ka ce kai za ka je waje kaza.
Ƙasa kaza za ka tafi.
Amma 'yan kwanakin nan ina tafiya kamar sau biyu, sau uku a kowane shekara domin zuwa a yi ma mutane training. Mukan je training a ƙasar Amurka, a ƙasashen Afirka mukan je Rwanda. Amma yawanci an fi zuwa wato United Arab Emirates, wato Dubai.
Na haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Maganan aiki, na je India game da harkar aiki da sauransu, domin harkar kimiyya. In ka lura yanzu mutanen India su a gaba kusan duka duniya, manya manyan kamfanonin duniya masu jari trillion trillion na dala, Indiyoyi ke gudanar da su a yau. Kuma ba abu ne da ya faru kwana ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
Sun daɗe suna tsare-tsare suka inganta iliminsu. To mukan je mu duba irin abubuwan da suka yi, mu ga ya za a yi a kawo Irin a Najeriya da sauransu.
wannan ci gaban a nan.
Kuma wani lokaci mukan ɗau mutane daga nan Mu kai su waje kamar wato Rwanda, su je su ga irin ci gaba da aka samu a wajen, kuma su lura cewa mutanen nan 'yan shekaru kaɗan da ya wuce yaki suke yi, an yi ta kashe mutane.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu gashi da yake sun natsu, sun duƙufa, ga irin ci gaban da suka samu.
Na'am.
To mu me zai hana mu ma mu duƙufa, mu natsu, mu so ƙasa, a samu irin wannan ci gaba? Tunda ba wai abu da za a ce dun kana baƙar fata,
Na'am.
kana baya-baya a abubuwa na duniya. A'a, su ai bakake ne kamar mu.
Na'am.
Amma a wasu abubuwan da suka ci gaba ko turawan bayansu suke.
Na'am.
To mukan kai mu nuna mutane irin waɗannan misalan, kuma waɗannan mutane ne wanda suke da dama na irin aikin da suke, manya ne sosai ko a Najeriya, wanda za su iya kawo sauye-sauye da zai iya juya alƙiblar mutane a ga yadda za a samu ci gaba a ƙasa Najeriya.
Na'am, to ranka ya daɗe, baya ga nan akwai wani babban ƙalubale da ka taɓa samu a tafiye-tafiyen da ka yi, ko na rashin jirgi, ko jirgi ya tafi ya barka, ko fasfo, ko matsalan biza da dai makamantansu?
A'a, ba mu cika samu ba domin tafiye-tafiyen a tsare yake.
Na'am.
Akwai lokaci da mutanen Amurka suka bani visa, sai na yi shekara 2, sun bani shekara 2, visa na shekara 2, sai shekara biyun suka wuce.
Na'am.
Ban je ba. To da na zo ina koma ina neman visa, sai nake tunanin ko za su ce a'a, dun sun bani da na ki zuwa, yanzu za su hana.
Na'am.
Amma da suka gane abin da zai kai ni, nan take Suka ba da.
sai suka baka.
To domin a tsare ake tafiya.
Na'am.
Su sun san da zuwan mu.
Na'am.
Kuma gwamnati sun san da zuwan mu. Gwamnatin can sun san da zuwan mu.
Na'am.
Saboda haka kusan komai na tafiya da Sauƙi.
tsari. Na'am. To bari mu duba mu ga ɓangaren iyali, za mu iya cewa yaushe ka yi aure, yanzu 'ya'yanka nawa, matanka nawa?
Ok. Na yi aure a 2001.
Na'am.
A nan garin na yi aure. Bayan nan kuma na kuma aure sau uku.
Na'am.
Allah ya yi guda mun rabu.
Na'am.
Yanzu ina da mata uku, ina da yara biyar.
Na'am.
Ina da yara mata guda biyu, wanda ɗaya ta gama jami'a, ɗaya ta yi nisa. Sai kuma 'yan ƙananan maza guda uku, wanda babbansu zai fara firamare bana.
Na'am.
Akwai rata
a tsakaninsu. Na'am.
Amma alhamdulillah.
Na'am, to masha Allah, bari mu dawo a ɓangaren abin shafi wato kalan abincin da ka fi so da kuma irin kalan tufafin da ka fi so.
Abubuwa sun canja bisa ga yanayin rayuwa. Yawanci kamar yanzu domin shekaru da matakin rayuwa da mutum yake, ba za ka iya zama kawai ka ce kai komai ka samu za ka Za ka ci ba.
Za ka ci ba.
So to da yake kuma ina yawan karatu da bincike game da abubuwan da ya kamata mutum ya ci don ya kiyaye lafiya.
Lafiyarsa.
So yawanci na fi son cin salat a yanzu haka. Sai kuma ɗan farfesu da nake ci. Amma irin shinkafa, doya, ina noman doya. Amma zan noma doya da ƙyar a shekara idan zan ci tuba guda.
Na'am.
Ina noman shinkafa ba bai dame ni ba. Duk wasu waɗannan abubuwan ba su dame ni ba domin yanayi. So na fi son salat da kayan marmari.
Na'am, to lokaci yana ta hararo mu, bari mu yi tambaya guda biyu a lokaci guda. Ma iya cewa menene babban ƙalubalen da ya same ka a rayuwar da ba ka taɓa manta da shi ba? Hakanan kuma menene idan ka tuna yake baka farin ciki, sannan kuma a ƙarshe menene babban nasarar rayuwarka?
Ok, to ƙalubale, ni ban taɓa ɗauka rayuwa da zafi ba. Yanda zan ce ga wani abu da ya faru wanda ya zama mini matsala, matsala sosai. Yawancin abubuwan suka zo bisa ga tafarki da irin tarbiyya da aka ba mu, tawakkali muke yi mu bar ma Allah akan bayan da za ka yi kana raye ba a maka Wani gwaji na wani abu da zai ɓata maka rai ba.
Ƙwarai da gaske.
To a wannan ɓangaren ba zan ce na riƙe wani abu guda. Tunda ni gaskiya ban ɗauki rayuwa da zafi ba. A cikin abubuwan da yake bani
farin ciki.
Farin ciki shine idan muka ga yaran da muka tarbiyya, muka koyar, sun zama, wato sun iya dogaro da kansu, sun zama wani abu wanda za ka yi alfahari da.
Masha Allah.
Ba abin da ya fi bani farin ciki fiye da wannan. Particularly idan yaron wato an same shi baya ji ko an sha wahala tarbiyyar shi, sai daga baya ka zo ka gan shi ya abu nan.
Gagararren ɗa.
To kuma a lokaci da yawa za ka ga sun shigo, sun zo suna gaisuwa, suna godiya, suna cewa ai da da kake ake mana horo ake ba mu gane ba, yanzu mun gane tasirin abun da.
Masha Allah.
To ba abun da ko yawancin malamai haka ne. Mu malamai ba abun da ke ba mu daɗi a rayuwa fiye da mu ga yaran da muka tarbiyyantar sun ci gaba. Kuma cikin ma sun ci gaba sun wuce mu a ci gaba a rayuwa.
Masha Allah. Masha Allah. To menene sirrin nasarar rayuwarka a ƙarshe?
Hakuri da tawakkali.
Masha Allah.
Hakuri da tawakkali. Ko me yayi zafi, yanda aka faɗa, zai yi sanyi.
To.
Kuma mutum ya sa hankali da lura da natsuwa a komai da ake yi. In ba a ci nasara a duka ba, za a samu wasu ɓangarori da za a ci nasara.
Masha Allah.
To haka rayuwa yake.
To daga ƙarshe menene saƙonka ga 'ya'ya da 'yan uwa da jikoki da 'yan uwa da abokan arziki?
To, muna nan dai a ci gaba da haƙuri da mu. Shi a ci gaba da haƙuri da mu. Wani lokaci domin irin karatu da irin abubuwan da mutum ke yi, mukan ɗan samu matsala da 'yan uwa su ce mutum yana abu kamar bature kaza kaza, domin ka ce a yi abu bisa tsari, a bi ka'ida da sauransu. To wani lokaci akan samu irin wannan ɗan abun nan. Shi yasa kowane lokaci muka samu dama mu ce a yi haƙuri da mu.
Na'am, to muna godiya sosai ranka ya daɗe da wannan lokaci da ka ba mu. Masu kallon mu duka-duka a nan muka damu da sa'aya a cikin shirin namu, inda kuka ji mu tare da wato shi Dr. Ibrahim Ahmad Mani, wanda yake rajistara ne daga makarantar Baze University da ke nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji irin gwagwarmayar, tare da fatan mun ilmantu kuma mun faɗakartu a cikin shirin. Tare da fatan za mu tara da ku a wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma wanda ya lura mun da wajen naɗa, wato Mr. Su. Da haka nake mana fatan mu tara da ku a wani shirin. Sai idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.